Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyonmu a garin Ondo. Sunana Amina Awwal. Daga ranar Laraba ne gwamnatin tarayya za ta fara kwashe 'yan Najeriya kusan 2,000 da suka tsere daga yaƙin Ukraine zuwa ƙasashen makwabtanta. Ministan harkokin waje, wato Geoffrey Onyeama, wanda ya bayyana hakan a cikin wata hira da aka yi da shi, ya bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da a bawa kamfanonin jiragen sama kuɗaɗe don kwashe 'yan Najeriya. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta baiwa Air Peace da Air Max damar jigilan 'yan Najeriya da suke son a kwashe su. Asusun kula da manyan makarantu ya ce ya kashe naira biliyan 12 wajen horar da masu bincike a jami'o'i 12 a shekara ta 2021 a wani ɓangare na aikin bayar da kuɗaɗen a fannin ilimi a ƙasar nan. Shugaban kwamitin amintattu na TETFund, wato Kashim Imam, ne ya bayyana wannan a jiya a Maiduguri, yayin wani taron tattaunawa mai taken inganta tarin harajin ilimi a zamanin bayan barkewar annoban, wanda aka shirya domin inganta kuɗaɗen harajin ilimi ta hanyar gwamnatin tarayyar sabis. A jawabinsa na maraba, Kashim ya bayyana cewa TETFund tana ci gaba da gudanar da ayyuka a manyan cibiyoyi guda 226 daga cikin 245 da ake da su a ƙasar nan. Wasu daga cikin ayyukan da suka hada da ɗakunan gwaje-gwaje, taron ƙarawa juna sani da injiniya, ɗakunan wasan kwaikwayo da ɗakunan karatu da dai sauransu. Yana daga cikin ayyuka 100,000 da ake gudanarwa da aka yi tare da asusun shiga tsakani na shekara ta 2021. Fannin kasuwanci. Wata hukumar gwamnatin tarayya a jiya, wato Nigeria Extractive Industry Transparency Initiative, ta ɗora alhakin ƙarancin motoci da ake kira Premium Motor Spirit, wanda aka fi sani da man fetur, na tsawon makonni 3 akan ci gaba da ba da tallafin ga PMS. Ya yi bayanin cewa maganin matsalar man fetur da aka daɗe a ƙasar shine a dakatar da tsarin tallafin kamar yadda masu ruwa da tsaki, ciki har da kamfanin mai na Nigeria Limited, suka yi. Amma ya gaggawan bayyanawa cewa gwamnatin tarayya na da dalilinta na riƙe shi. Wannan dai ya zo ne a dalilin lokacin da jami'an ƙungiyar dalilan man fetur ta Najeriya masu zaman kansu suka shaidawa maneman labarai a jiya cewa farashin tsohon depo na man fetur da masu gidajen tanka masu zaman kansu ya tashi zuwa naira 180 per lita. A jiya ne dai kamfanin mai na Najeriya mai suna NNPC ya dage da cewa zai ci gaba da bunƙasa albarkatun iskan gas na Najeriya duk da ficewar kamfanoni mai na ƙasa da ƙasa daga ƙasar sakamakon yunƙuri da ƙasashen duniya ke yi na samar da makamashi da makamashin da bai dace ba. Manajan daraktan rukunin kamfanin na NNPC, Mele Kyari, ne ya bayyana hakan a Abuja a taron makamashi na ƙasa da ƙasa na Najeriya a shekara ta 2022 mai taken farfaɗo da masana'antun man fetur na gaba da canjin makamashi. Haka ya zo ne dai a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta kafa asusun makamashin man fetur na dala miliyan 50 tare da haɗin gwiwar bankin Afrexim don zurfafa amfani da LPG a Najeriya. Fannin ƙasashen waje.
Ƙasarta daga Ukraine a yau, a cikin fargabar kare lafiyarsu sakamakon mamayewa da ƙawancen Beijing na Rasha ke yi, amma kuma rahotannin da ke nuna rashin jituwa daga fusatattun 'yan ƙasar ta Ukraine. A jiya ne aka kwashe wasu ɗalibai daga ƙasar Sin su 600 daga Kyiv da kuma birnin Odessa wajen tashar jiragen ruwa na kudancin ƙasar. Sun yi tattaki ne da motor bus zuwa makwabciyarta wato Moldova a ƙarƙashin wani rakiyar ofishin jakadanci da kuma tsaron 'yan sandan yankin. A cewar rahoton, wanda ya ba da misali da wani mai gudun hijira na cewa tafiyarta ta sa'o'i 6 tana da lafiya da kwanciyar hankali. Cibiyar bayar da agaji ta Sarki Salman ta Saudiyya da kuma gidan agaji na Abubakar Sadiq sun sanar da shirin ciyar da musulman Najeriya guda 12,600, cikin har da 'yan gudun hijira, a cikin watan Ramadan mai zuwa. A ranar 24 ga Fabrairu a shekara ta 2022, gidan agajin ya sanya hannu kan yarjejeniyar aiwatar da KS Relief don raba kwandunan abinci guda 2,300 ga gidaje a Najeriya a cikin watan Ramadan. Aikin bisa yarjejeniyar da wakilai KS Relief da ASPH suka rattabawa hannu zai ciyar da musulman Najeriya guda 12,600 waɗanda ke fama da matsanancin talauci kuma zai yi wuya a samu abinci a lokacin azumi. Fagen wasanni. An fitar da Rasha daga cikin gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2022 kuma an dakatar da ƙungiyoyinta daga dukkan wasannin ƙwallon ƙafa na ƙasa da ƙasa har sai bayan da ta mamaye ƙasar Ukraine. FIFA ta sanar da wata sanarwa a haɗin gwiwa da UEFA a jiya. A watan Maris ne na ƙungiya ta maza za ta buga wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar a ƙarshen wannan shekara, yayin da ƙungiyar mata ta samu gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Turai da za a yi a Ingila a watan Yuli. Sanarwar ta kuma shafi ƙungiyoyin Rasha da ke shiga gasar Turai. An naɗa ɗan wasan Rigobert Song a matsayin kocin tawagar ƙwallon ƙafan Kamaru, wanda ya maye gurbin Tony Conceição bisa umarnin shugaban ƙasar, inji ministan wasan a jiya. Conceição na Portugal na jagorancin Kamaru zuwa wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya kuma ya kai ta mataki na uku a gasar cin kofin Afirka da aka yi a gida a watan jiya. To jama'a, domin ƙarin bayani akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a dukkan yanar gizo kamar su Facebook, Instagram, YouTube da Twitter. Za ku iya samun mu a www.kaftan.tv. Sunana Amina Awal nake cewa assalamu alaikum. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu.